Alhamdulillah, ni dan fim ne. Ina da dalilai da suka sa nake yin fim, duk da dalilai na ba lalle ba ne ba su zama karɓaɓɓun dalilai ne a gurin kowa. Shi fim ya sha bamban da yadda mutane suke kallon sa. Wayanda suke shigowa cikin harkar fim, mafi aksari wanda suke zuwa dan a ɗauke su harkar fim, mafi yawa daga cikin wanda ma suke ɗaukan nasu suke za su saka su a fim ɗin ba su da alaƙa da fim, ko kuma wayanda su a kankin kansu nema ma suke su samu wayanda za su jagorance su su yi fim, amma kuma su ne za su yi roman bakan cewa za su taimake su, za su haɗa su da fim, wanda a kaso 80 na cikin 100, kaso 80 na cikin 100, wallahi ba fim ɗin suke saka su ba, suna koya musu fajirci ne da fasikanci. Haka a cikin yan fim ɗin su sun sani, mu mun sani, duk inda gaskiya take gaskiya ce, duk ɗacin ta kuma sai an gaya mai ita. Akwai wa'anda daraktocin su suke promoting dukkanin wasu munanan ɗabi'u, har ake ganin wa'anda suke yaƙi da wannan ɗabi'un ma a matsayin ba su waye ba, ba su kai ba, ba su isa ba. Ya isa shaida irin lokacin da wannan gayyata ta fito, da yawa daga cikin yan fim ɗin nuna barrantar da lafuzan da kai mutum mai cikakken hankali, in dai baka da wani mental conquest a kwakwalwarka, kai ka san maganganun da kake yi, kamata yi aje a kai ka turu a auna kanka. Mutum mun da ke cewa yana koyar da ɗabi'u kyawawa, ya kamata a gan shi da wannan ɗabi'a, a gan shi da wannan siffar ta duk inda ya riga ya shiga, insha Allahu, ko da za a same shi da wani kuskure, ya kasance kuskure na ɗabi'a irin ta ɗan adam. Gayyata in dai gyara kake so a matsayin ka na ɗan adam, shi yasa Allah ya bambanta ka da dabba da yake da jela da ƙaho ba. Ya kamata sai ka zo ka ci menene dalilin da yasa aka kira ka. Alabashi in zaka surutan ma daga baya sai ka je ka soki burutsun ka saboda ba a dace da abin da kake so. A cikin daraktoci akwai wanda in kika zo kika shiga ta mutunci, ni na san su, su ma sun sani, za su ce a wannan ai ba za ta kawo ta ba, ba za a kira ki Abuja ko a Sokoto ba, can za me honorable zai kira ki. Shi honorable din ya sani. Su yan siyasa da yawa da yasa ba su iya yaƙi da wayannan jaruman da sauran da suke da munan ɗabi'u, su ne causative agent nasu da suke sa suke wannan abu. Su suke kira, suke ba su motoci, su suke ba su kuɗaɗe, su suke sa su a cikin kamfen ɗinsu na siyasa, su suke gurɓata rayuwar 'ya'yan mutane, da su ake haɗuwa ake wannan abu. Ta ake tsammanin cewa wayannan mutane za su ba da 100% support? Duk wanda ake ganin ya fito ya ce a zo a gyara, gani ake wani mutum ne mai zafin kai na addini, wani mutum ne wanda ya fiye neman fitina. Ba neman fitina ba ne ba. Dukkan mu musulmai ne, muna da 'ya'ya, muna da iyaye, muna da 'yan uwa, wanda idan aka zo aka ce su sa kansu a cikin wannan munanan halaye, mu ba za mu ji daɗi ba. Ina yin fim, akwai fina-finai da yawa da in an kawo min na kalli script cewa ne ka je ka ɗauko kanan ka saka ko yayanka. Me yasa? Saboda na yarda cewa in ne wannan abun, ba wai ina nuna wa duniya cewa abin da nake wani ne mai mummunan ɗabi'a nake so in nuna duniya ba. Kafin in nuna duniya cewa mai irin wannan halayen mummunan ɗabi'a gare shi, na nuna duniya cewa ni tan takariyar mara mutunci ne. So ya future ɗina, ya future ɗin ƴaƴana? Akwai sakonnin da ba sai ka fito ka nuna duniya su ba. Wani fina-finan, kamar yadda malai faɗa, ko ni da nake ɗan fim, in ina zaune da ƴaƴana ina kalla, wallahi wucewa nake. Akwai some certain film da na kafa wa gidana ma dokar kar a kawo su. Idan da mu ɗan fim mun yadda cewa 100% abin da muke daidai ne, me yasa zan hana kawo wannan abu cikin gida? Saboda haka wannan aiki ne wanda namu ne duka. Na ji daɗi da hukumar Hizba ta ce za a zauna da mu a buɗe wata ƙofa wanda za a dinga tattaunawa a ire-iren wayannan abubuwan.